Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Soyayya Ruwan Zuma, wanda ya saba zuwa muku daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sunana Nura na Kowa da na saba jagorantar wannan shiri har kullum daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. Kamar yadda lokaci zuwa lokaci mukan samu bakoncin malamanmu a cikin wannan jihar tamu, ko in ce birnin Kano mai albarka. A yau ma, kamar yadda kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, muka kasance tare da malam wannan zaure. Mun ɗauki tsawon lokaci muna batu da shi a cikin shirin nan na Soyayya Ruwan Zuma, inda ya fayyace mana al'amura daban-daban da yadda ma soyayyar take da kuma irin yadda take bibiyar al'umma a cikin rayuwarsu ko kuma take ma canja ɗabi'ar al'umma. To, muna tare da Sheikh Malam Abubakar Umar Rijiyar Lemo a cikin wannan zaure kamar yadda muka kasance tare da shi kwanakin baya. Akar makallawa, madadin mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, kamar dai yadda muka saba, idan muka samu abubuwa da suka dan sha mana gaba, dole sai mun lalubo ku ko kuma mu nemo ku domin a fayyace mana tsakanin abin da ya shige mana duhu. Mun daɗe mana batu kuma mun yi alkawarin cewar za mu zo da batu na aure, musamman ma ba auren ba, yawaitar mace-macen aure, tare da kuma an ɗau tsawon lokaci ana soyayya, ba mamaki ko a waje ko kuma idan an yi auren ma soyayya ta ci gaba, amma kuma ake samun akasin mutuwar aure. Saboda a wannan zamanin mace-macen auren yana yawa. Kwanakin baya aka mana ƙarar cewar akwai auren da aka yi cikin kwana 5 wannan aure ya mutu, kuma an yi iya ƙoƙari wajen a ga an sulhunta, abin ya ƙi yiwuwa. Shine muke so mu duba idan da akwai sababban da ke janyo waɗannan mace-macen auren nan, musamman ma a ƙasar Hausa, da kuma bayan mun duba sababbin dalilan kenan, sai kuma hanyoyi ko mafita da abin da zai gyara wannan al'amari. Akar makalla, bismillah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'ad, masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda mai gabatarwa Malam Nura yake faɗa, a wannan lokaci babu shakka wato cikin wannan al'umma tamu, ma'ana al'ummar Musulmi, ko kuma ka ce musamman al'ummar Hausa Fulani, ko kuma ka ce musamman al'umma ta wannan arewacin ƙasa namu, da kuma duk masu yare irin namu, ma'ana muna nufin yare na Hausa, wato akan yi wato auren raki da yawa. Kusan da wuya ka ji an tsallake sati ɗaya biyu a ce ba inda aka ɗaura aure. Kusan ko da yaushe ma ana yi, ba rana ba lokaci, a kowane yanayi, da safe da rana da daddare ana ɗaura auren raki da yawa daban-daban. Wato sai dai kuma ta wata fuska, kamar yacce kuma ake kallon abin, yacca yin auren ya yawaita ko ana yin su wato ta fuskoki daban-daban a kowane lokaci, wannan alkhairi ne cikin al'umma, ci gaba ne, kuma samun yawaitar al'umma ne ta fuskar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta wannan al'umma cewa ta samu ko ta yaɗu a doron ƙasa ta hanya ta aure, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya halitta ɗan adam bai bashi kara zuba ba, sai ya tsara masa yadda zai rayu tun kafin zuwansa duniya da kuma in ya zo duniyar, da rayuwarsa a duniya, da yadda zai gudanar da alaƙarsa tsakaninsa da mahalicci da kuma alaƙarsa tsakaninsa wato da al'ummar da yake rayuwa a cikinsa, alaƙarsa ta gida da ta waje, ma'ana ta kasuwa da ta ofis da ta wajen aiki da ta gona da ta ko'ina. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala sai da ya tsara wa bayinsa wannan tsari na rayuwa, bai basu kara zuba ba, yacce za su sami ingantacciyar rayuwa wacce za ta ba su samun kyakkyawan sakamako goben gobe alƙiyamarsu. Kamar yacce na faɗa, abin da ya shafi aure ko rayuwar aure ko gudanar da aure ko ɗaura auren raki, ma'ana abu ne wanda ya yaɗu cikin wannan al'umma tamu, koyaushe ana yin sa. Kamar yacce muka ce, alkhairi ne kuma ci gaba ne na al'umma. Sai dai matsalar da take biyo masa baya, yawan wato saki Ko kuma bayan an ɗaura auren ko an yi auren, ka ji kuma yawan sake-saken aure da wato rushewar rayuwar auren bayan an yi shi, wani la'alla ya ɗan tsawo, wani bai yi tsawo ba, wani kuma ya tafiya haka ba dai nisa. Domin asali ana ɗaura aure ne akan wato rayuwa sai ɗaya ya mutu ya bar ɗaya, ma'ana rayuwa ce ta an ɗaura aure har zuwa a gaji juna, ma'ana bayan ƙarewar rayuwa. Ba a ɗaura aure na wucin gadi ko na wani lokaci ko wata ko sati ko kwana ko shekara ko lokaci kaza. Ana ɗaura aure kamar an ɗaura aure ne na rayuwar waɗannan ma'aura ta zarce, a samar da 'ya'ya da jikoki da zuri'a wacce wato za ta ci gaba wato da gina doron ƙasa da kuma yaɗa alkhairi a doron ƙasa. Wannan ita ce manufar wato gina aure ko ɗaura aure ko yin aure. Amma sai ake samun matsala wacce take ta girma kullum, daɗa girma take, daɗa faɗi take, daɗa tsawo take, ita ce wato sake-saken aure. Wani auren ma za ka ga in ka ji an samu shekaru ana soyayya tsakanin waɗannan ma'aura, wato ya wuce a ce ko wata ɗaya ko biyu ko shekara ɗaya ko biyu, sai ka shekarun sun tafi da dama. Amma idan an ɗaura auren kuma rayuwar auren ba za ta ɗauki ɗaya cikin kaso huɗun tsawon yadda wato soyayyar kafin aure wato ta ɗauka na zamani ba, sai ka ga wannan aure ya rushe. To sakamakon wannan, babu shakka abin da ya shafi rushewar aure ko mutuwar aure akwai dalilai suna da yawa. Don haka a cikin wannan zama za mu duba waɗansu kaɗan daga cikinsu. Daga cikin waɗannan wato dalilai, ko kafin mu shiga cikin dalilan, akwai wato matsayi ko matakai guda uku wanda suna jawo rushewar aure. Mataki na farko, za mu iya ce aure yakan rushe tun gabanin yinsa, yakan rushe lokacin da ake yinsa, yakan rushe bayan yinsa. Ma'ana abin nufi a nan, yakan samu dalilan da zai rushe tun kafin a yi shi. An gina shi akan wani foundation wanda ba zai yi karko ba, zai rushe, kamar yadda za mu ji wannan. Ko kuma lokacin da ake gudanar da shi sai a ɗora shi kan wata hanya da za ta jawo masa rushewa. Ko kuma ainihin bayan an yi shi a samu kai cikin wato wani abu ko wani abu da zai fada ko ta hanya da wannan aure zai rushe. Na farko, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah maɗaukakin sarki baya canza waɗansu mutane ko su al'umma daga wani yanayi ko hali ya ɗora su wani yanayi ko hali har sai sun musanya ko sun canza wa kansu da kansu. Ma'ana da halin da al'umma ta samu kanta a rayuwa, a yanayin zamantakewa, wani hali da ta samu kanta hali ne na ni'ima, na wadata, na zaman lafiya, Ubangiji ba zai canza mata ba sai ta canza da kanta. Ma'ana ta rusa wannan wato zamantakewa ko zaman lafiya ko yalwa da ta samu kanta, ta rusa ta hanyar saba wa dokokin Ubangiji. Haka al'umma ba za ta kasance cikin hali na rushewa ko kakanikayi ba, Ubangiji ya canza mata har sai ta canza da kanta ta hanyar tuba da dawowa kan tafarkin Ubangiji. Haka Allah ya sunnanta wannan rayuwa. Kamar yacce na faɗa, wato yana daga cikin dalilan rushewar aure, kamar yadda na faɗa cewa kafin wato a yi shi an gina shi ta kan yacce zai rushe. Ma'ana ko an yi shi, ginin da aka yi masa ba ɗora masa foundation mai kyau mai ƙwari ba. Dama an yi shi ta yadda foundation ɗinsa ko yadda aka ɗora shi, an ɗora shi kan abin da zai rushe ne. Kaga don haka idan ya rushe ba mamaki. Irin wannan misali, a kalli su ma'auran guda biyu ko waɗanda suka yi aure, a ina suka haɗu, a wane guri suka haɗu, a wane yanayi suka haɗu. Za ka ga wani dalilin da ya samu aure ko yadda ya suka haɗu da shi da wadda ya aura ko da wanda ta aura, la'alla sun haɗu ne a wani bikin aure. Bikin aure irin bikin da aka tsara shi wanda kuma ya kaucewa wato tsari na shari'ar addinin Musulunci, Ya kauce wa tsari irin na kyawawan al'adunmu wanda aka san Malam Bahaushe da shi, da kyakkyawar tarbiyya da sanin ya kamata. Sai zama inda suka haɗu, sun haɗu wajen wani aure wanda aka yi, wato aka haɗu a wajen wani fati wanda aka haɗa mata da maza a wuri ɗaya, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, an sa fitilu masu kala-kala, kowa ya ci ado, ya ƙware a daka tsakanin mazan da matan. A nan ta gan shi ko a nan ya ganta, suka fara maganar aure. La'alla me ya jawo hankalinsa a nan? Ya yi tunanin ya ga wance ko ya ga wacce zai aura a nan, ko wacce zai wa magana aure su daidaita a yi maganar aure a wannan guri, a wannan wato wajen wannan taro ko wajen wannan biki ko wajen wannan fati wanda aka haɗa mata da maza. La'alla wato irin ganin da ya mata, ya ganta a matsayin ta iya rawa, rawarta ta birge shi, don haka sai ya ji yana santa, ta yi daidai da wacce zai aura saboda rawarta ta birge shi, ko kuma diresin ɗinta ya birge shi, ko maganarsa ta birge shi, ko tafiyarta ta birge shi. Akan haka wato ya ganta, akan haka irin wannan gani shi ya bashi sha'awar aurenta. Kaga a nan kamar da muka ce an wato gina auren akan hanyar da ba lalle ba ne karko, ma'ana ana sa masa ran rashin karko 75, ana sa masa ran karko 35. Saboda mi? Saboda wurin nan da ya ganta, a yanayin da ya ganta, abin da ya bashi sha'awa. Kaga ba maganar tarbiyya ake ba, ba maganar ita wace ce ake ba, maganar iya rawarta ne, ko iya shigarta, ko iya adanta, ko iya maganarta, ko iya tafiyarta. Akan haka ɗaya daga cikin waɗannan ne ya birge shi, ya sa ya yi sha'awar ya aure ta. Aka gina magana aure akan haka. In ko wannan ne, shi ba zai fasa zuwa irin wancan guri ba, don ba za a fasa gayyatarsa ba, ba daga ran nan an daina gayyatarsa ba, za a ci gaba da gayyatarsa irin wannan gurare. In kuwa zai je irin wannan gurare, irin wannan abun da ya bashi wato sha'awa ga wannan da ya aura ɗin, zai gani ga wata abin da ya fita. In rawa ce ta bashi sha'awa, zai ga wata ta birge shi fiye da wacce ya aura ɗin. Ko magana ce, ko ado ne, ko miye, zai ga wata wacce tafi wacce ya aura. Kaga daga nan an ja layi. In ba sa aka yi ba, shi ɗan zai shigo ya ga ashe shi yana yayi zaɓe, ya ƙware a daka, ashe da saura, ya ga wacce tafi ta kaza kaza. Kaga duk abin da ya gina auren, ya nemi aurenta a kai, kaga ya ɗauko roshewa. Ƙarshe idan ba a yi sa'a ba ta wannan hanya, sai wannan aure ya rushe, domin zai ga wata irin dalilan da ya sa ya auri wannan, waccan ta haura, ta fi kaza, ta fi kaza. Duk dalilan da ya ka a zuciyarsa suka haɗu, ko ita ma la'alla dalilan da ta kawo a zuciyarta suka haɗu suka gamsu, shi zai iya zuwa bayan aurensa da wannan, ita ma za ta iya zuwa, za a iya haɗuwa. Kaga za a iya samun waccan matsala kenan. Kaga kenan an gina auren tun farko akan wani tushe ko wani foundation wanda dama zai iya rushewa. Wannan shine, babu shakka wata rana za a iya samun matsalar da ta kawo rushewar wannan auren, ko da tsawo ko ba da tsawo ba, ko kuma a'a, ya ganta ne ta hanyar da ya ganta a titi, ya ganta ta bashi sha'awa, ko kuma a Facebook suka haɗu, ko a kasuwa, ba tare da sanin wace ce ita ba, ko menene matsayinta, ko iliminta, ko addininta, ko tarbiyyarta, ko kaza. Kawai sha'awa ta bashi a bisa yadda ya ganta, ko a matakin da ya ganta, ko a gurin da ya ganta. Kaga wannan ma za a iya gina aure akan wannan, ba mamaki ba lalle ba ne ya iya ɗorewa akan haka, tunda akwai wani abu da aka ɗora shi ba shi ne asalin abin da shari'ar ta ce a ɗora soyayyar ta asali da kuma gina auren na asali a kai ba. Kaga za a iya samun matsala. Abu na biyu wanda ainihin wato auren yakan rushe yayin ko lokacin da ake auren, ma'ana lokacin da ake bigiran, ake bikin auren, lokacin kuma aka sama masa wato dalilan rushewa, ko lokacin aka sama masa wato digar da za ta rusa wannan auren. Lokacin da aka zo wannan aure, An nemi albarkar shaiɗanu a maimakon albarkar Ubangiji. Shine a maimakon auren nan sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umarni ne na Allah, kuma yinsa ibada ne, kuma Allah ya tsara yacce za a yi shi a samu dacewa, a samu ingantacciyar zuri'a, a samu alkhairi, a samu rayuwa mai amfani mai albarka, a samu 'ya'ya na gari wacce za su yi addu'a bayan mutuwar waɗannan iyaye. Sai zama lokacin da aka yi wannan aure an shirya shi a wani tsari, tsarin la'alla waɗansu al'umma waɗanda suke da addini ba irin namu ba, waɗanda suke da yare ba irin namu ba, suke da al'adu ba irin namu ba, ta haka suke tafiyar da bikinsu. A zuwa haɗu mata da maza, a yi raye-raye, a kirawo makiɗa wanda za a yi kiɗa, a yi rawa, a cashe, a yi dukkan wani abu da sunan wato biki ne na aure. Shaiɗanu sun zo sun sawa wannan aure albarka. Kaga wannan albarkar da shaidanu suka zo suka sa wa auren, kaga lokacin auren dalilin rushewarsa ya faru tun haɗuwar mata da maza, tun kiɗe-kiɗen da raye-rayen da aka yi, da irin fatin da aka yi, da irin kalmomin da aka yi, da waƙe-waƙen da aka yi wanda ba su dace ba, da shigar da aka yi, da cuɗanyar da aka yi tsakanin mata da maza a wannan guri, aka more, aka kashe kuɗi, aka ce an yi bikin wato za a ce kecare ni na wani, an kashe kuɗi a wuri kaza, gidan ko wurin ma da aka yi fati wani wuri ne mai tsada, aka yi kaza, aka yi kaza. Tun daga nan an gayyato wa auren shedanu, domin tun daga ranar wannan auren da wannan yanayin da aka samar, shedanu sun halarci gun. Shedanu za su bibiyi wannan ma'aura zuwa gidajensu lokaci-lokaci, da za su dinga shigo musu da abubuwa na rashin fahimtar juna, na rashin wato abin nan. An zo wurin auren an yi irin wannan yanayin, an ma yi shaye-shaye, a maimakin a gode wa Allah, cewa shi ma'aurin da ita ma'auriyar ko su ma'auran su gode wa Allah da Allah ya raya su, ya nuna musu wannan rana, ya ba su damar aure, kuma aka zo ana auren. Me za a yi a nuna godiya ga Allah in an yi aure ko za a yi aure? Me Allah ya ce a yi wanda za a nuna godiya a gare shi, a nemi albarkarsa, a nemi tsarinsa daga shaidanu? Sai zama duk ba a yi wannan ba, sai aka gayyaci shaidanu. Kaga lokacin da aka yi wannan bikin auren, ta nan aka gayyato masa abin da zai rusa shi ta hanyar waɗancan shaidanu da aka gayyato na aljannu, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cewa shaidanu ko aljannu irin waɗannan gurare suna halartar su, masu irin waɗannan niyya suna tare da su, kuma suna ziga su, domin yadda su suka halaka ko suka kangare Ubangiji, suna son ɗan adam ma ya zama haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Suratul A'raf aya ta 102, yana cewa wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun, cewa su irin waɗannan mutanen wanda za a zo a gina irin wannan aure ko biki ta irin wannan wato fasadi da wannan shari da wannan ɓanna da kecere ni da nuna wato an isa, ba a tunanin shin wannan abu da ake gudanarwa ko wannan biki, shin an jawo yadda Allah ne ko an ja fushin Allah, shin an gayyato shaidanu ne ko kuma an gayyato bayin Allah, an haɗu an yi cuɗeɗeniya, an yi irin wannan wato biki ba ta fuskar da ya dace ba. Kamar yadda na faɗa, wasu ganin yadda waɗansu mutane a wata ƙasa ko a wata duniya suke yi, wanda su addininsu ba irin namu ba ne, al'adunsu ba irin namu ba ne, sannan su ba su da sha'awar namu, ba sa kwaikwayon namu, amma mu kuma sai muka aje namu, mu da muke da tsarin da Allah ya ɗora mu a kai, sai muka aje na Allah muka hau nasu. Su dama addininsu ba irin namu ba ne, haka tarbiyyarsu take, haka al'adunsu take, haka ɗabi'arsu take, haka societinsu yake. Su a irin tasu rayuwar a hakan ba saba ba. Mu kuma irin tasu rayuwar da irin namu addinin, mun jawo kanmu fushin Ubangiji, mun gayyato wa kanmu irin waɗannan shaiɗanun wanda za su zo. Kaga tun ranar ko lokacin da aka yi wannan biki an gayyato abin da zai rusa shi. Kaga wannan shine wato mataki ko illa ta biyu A maimakon a nemi albarkar Allah subhanahu wa ta'ala, a raye wannan aure, a gina shi a bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi abin da zai ja masa alkhairi, zai ja rayuwar wannan aure da ma'auratan alkhairi, abin da zai haifar musu zuri'a kyakkyawa ɗayyiba wacce za ta zama wato abin alfahari a addininta, a rayuwarta, a societinta. Sai ya zama ba haka aka gina shi ba, an gina shi kishiyoyin wannan. Duk abin da zai rusa wannan kyakkyawan tarbiyya da mu'amala da ɗabi'a da kyawawan al'adu, an rusa shi, ba ta nan aka gina shi ba. Kaga an gayyato wannan aure dan shedanu sun sa masa albarka kenan. Ba a yi masa walima ta sunna ba, ba a yi masa abin da ya dace ba, ba a nuna wa Allah godiya da abin da ya cancanci a nuna masa godiya. Abu na uku da na faɗa wanda yake jawo sakin aure da rushewar aure bayan aure, daga ciki akwai saɓa wa iyaye, uwa da uba, musamman ga ɓangaren ma'aurata guda biyu, ga ɓangaren wato ita amarya ko ga ɓangaren ango. La'alla lokacin da aka fara maganar za a yi wannan aure, ta ɓangaren ko shi angon, ma'ana ma'aurin namiji kenan, ko ta ɓangaren ita amaryar, gidansu, iyayenta ko iyayensa sun gano wata illa da wani dalili da suke ga bai dace ba ƙila ɗansu ya auri wannan yarinya ko kuma ‘yarsu ta auri wannan, saboda sun gano wani abu na rashin tarbiyya ko na rashin ya kamata, ko kuma cewa lalle wannan yana da munanan halayen da idan aka yi aure da shi ba lalle ba ne auren ya ɗore, don dole a samu matsala, dole a samu mutuwar auren. Shi in ɗan ne, iyayensa wato suka gano wannan, shi bai gano ba, suka ce a'a, ba za ka auri wannan yarinya ba, ko kuma ita yarinyar ce ta gano, iyayenta ne suka gano, ko uba ko uwa, rashin dacewarta da auren wannan, suka ce ba za a yi ba. To sai a kafe a ce ai sai an yi, tunda an samar da soyayya, an gina soyayya, ana son juna. Su kuma ta yi iyayen tsakani da Allah waccan illa suka gani, ba wai kawai dan akwai wanda babu illa kawai za su ga cewa ai su suke da fawa, su suke da wuka da nama, su suke da kaza kaza, su ya kamata su samu, su ya kamata su ba da izini, su ya kamata su ce ga wacce za a aura ko ga wanda za a aura da sauransu. Akwai masu irin wannan, wanda wannan ɗin cewa ba wai abin da ya kamata kar su yi haka ɗin, matuƙar babu illar da shari'a ta hana. Amma idan akwai illa wacce ta yi su wannan ma'auratan, ko ɓangaren gidan miji ko ɓangaren gidan amarya, wani ya gano illa cewa waɗannan haɗuwan nan ba za ta ɗore ba saboda lalacewar tarbiyya ko rashin kamala ko rashin sanin ya kamata, wanda ba zai yiwu a yi rayuwar aure ba. A nan sai ɗaya ɓangaren ko kuma duk ɓangarorin su kafe su ce ko menene sai an yi. Kaga mafiya yawa irin wannan za a kafe, wani ma sai ka ji har ma cewa ko ya ta kai iyayenta kotu akan tilas sai an aura mata wani, ko ɗa ya kai iyayensa kotu sun hana shi auren wance, wanda ta yi su akwai illar da suka hango, sun gaya masa ya ƙi ganin ta, ya ƙi gamsuwa. To kaga wannan ma ba lalle ba ne irin wannan aure idan ya sami illa, idan ya samu roshewa, idan ya samu wato rashin albarka ko rashin tafiya yacce ya kamata, saboda saɓa wa Allah da aka yi, da kuma saɓa su waɗannan iyaye da aka yi, da kuma waccan illar da suka hango cewa wannan illar za ta haifar wa da wannan aure matsala, amma su yaran ba su ganta ba ko wani ɓangare bai ganta ba, amma iyaye sun ganta, sun hange ta, sun ce saboda wannan a guji abin, su sun ƙi yadda an zo an yi abin. To wannan ma yana jawowa wato aure ya rushe dandanan a wato a wani ɗan lokaci kaɗan. Wannan su ne wato matakai guda uku kafin dalilai irin waɗannan da sauransu. Na'am.
To, mai sauraron mu, kuna tare da mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM, inda kuka ji muke tare da Malam Dr. Abubakar Umar Rijiyar Lemo, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke nan Rijiyar Lemo, hakanan kuma tsohon kwamishina na ɗaya a Shari'a Commission da ke nan jihar Kano. Sunana Nura na kowa da nake jagorantar wannan shirin har kullum, inda malam ya ɗauko mana bayani dangane da wasu daga cikin sabubban da ke janyo mutuwar aure. Akramakallahu, ashe kenan kamar yadda kai bayani a baya, shaidanu suna bibiyar aure tun daga lokacin da ake shirin kulla shi har ma lokacin da aka shiga cikin gidan auren kenan, domin su ga sun kasara wannan zama.
Wannan babu shakka shaidanu suna bibiya, domin har abada a Iblis da Allah ya tsine masa ya kore shi daga gidan aljanna sakamakon wato umarnin da ya masa ya yi sujjada ta girmamawa da gaisuwa ga baban talikai Adamu alaihi salam. Tun daga rannan shaiɗan ya yi alkawari ya ƙullaci gaba da ƙiyayya tsakaninsa wato da Adamu da kuma zuri'arsa har ranar tashin alkiyama. Ya yi rantsuwa da Allah sai ya ɓatar da 'ya'yan Adam, sai ya wato sa musu cikas a rayuwarsu, wato duniyarsu da lahirarsu. Sannan duk wani abu na wanda zai ja musu tashin hankali da gurɓacewar rayuwa sai ya shiga, sai dai kawai waɗanda Allah ya baiwa ikhlasi, ma'ana wanda Allah ya baiwa kaucewa abin da zai ja musu, wato zai gayyato musu shedan, abin da zai ja musu fushin Ubangiji, suna ƙoƙarin kaucewa, suna addu'a, suna roƙon Allah, suna neman tsari. Waɗannan su ne wanda shedan ba zai iya samun wata dama a kansu ba. Amma lokacin da aka yi wato tashi maganar aure ko lokacin aure, aka zo aka yi irin wannan wato yanayi wanda zai taimaka ya gayyato shedan, dama shi haka yake so. Ba yacce za a yi kuma shedan ya ƙyale rayuwar ɗan adam ta zauna lafiya, domin shi ya san Allah ya tsine masa sakamakon wato abin da ya na saba wa Allah da ƙin girmama Adamu alaihi salam da ya masa wannan sujjada. Ya yi alkawari wato cewa sai ya halakar da 'yan adam. Allah kuma ya nuna mana cewa wannan shaidan fa maƙiyinmu ne, mu zauna da shi mu riƙe shi a matsayin maƙiyinmu. Sannan shaidan ɗin nan yana ganin mu. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ya ce shi shaidan Iblis yana ganin ku shi da rundunarsa ta yadda ku ba kwa ganinsa. Kullum yana bibiyar rayuwa ya ga ina za a ba shi kafa, ina inda shi zai nemi kafar ya tsaga ta ya shigo, ina kuma ƙofar da ba su ya buga ba an buɗe masa an gayyace shi. Kaga ai ana a cikin sauƙi zai zo. Kamar irin waɗancan abubuwa da muke cewa ana gudanarwa a rayuwa ta aure, wasu ma za ka ga an zo fatin har kalar fati za a yi ire-iren daban-daban, a yi na Indiya, a yi na Turawa, a yi na Turawan Faransa, a yi na Turawan Jamani, a yi na kaza, sai a yi sati ana irin waɗannan
har kwatanta har kwatanta na wani addinin ma daban ake.
To kaga duk wannan, kaga alhalin kaga ba shakka an gayyato shedan, an ba shi invitation, an sama masa lafiyayyen kujera, kuma ba yadda za Allah ya ce shi fa yana ganin mu shi da rundunarsa. Kuma a rayuwa babu abin da shedan ya fi so a rayuwa ga ɗan adam ya haddasa masa fiye da mutuwar aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan. Idan muka koma cikin Sahihu Muslim, muka koma babin babu wa kana arshuhu alal ma, babin da yake magana ce al'arshin Ubangiji ya kasance akan ruwa kafin wato halittar sama da ƙasa. A wannan babi Imamu Muslim ya ka hadisi da ya fitar da shi cewa kullum aka wayi gari shedan Iblis zai ɗauko kujerarsa sai ya kafe akan ruwa da safe, sai waɗannan rinduna tasa da Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, shi yana ganin ku shi da rundunarsa ta inda ku 'yan adam ba kwa ganin su. Sai su zo in safiya ta zai raba duti, ma'ana za a zo ya zauna a matsayinsa na jagora, ga kuma mataimakansa, sojojinsa, 'yan sandansa, wanda zai raba su shiga cikin duniya, cikin al'umma. Wasu tafi kasuwa, wasu tafi cikin gidaddajin mutane, wasu tafi hanyar makaranta, duk inda ɗan adam yake rayuwa su je wato don su samu su farauto wannan ɗan adam ɗin zuwa ga inda wato suka halaka, zuwa ga tafarkin mai gidansu. Idan ya raba duti, yamma ta yi, kowa zai zo Da sakamakon abin da ya yi, abin da ya a cikin al'umma. Zai zo ya sake fitowa da wannan kujera ta sai kafe a kan ruwa, kowa ya zo, wannan ya ce ni fitata daga nan da na je kasuwa ban fita daga kasuwar ba sai da na haɗa faɗa. Sai shi mai gidan, babban shaidan ɗin kenan wanda ya raba musu aikin, sai ya ce aikin banza shi ne ma har za ka zo duk wunin yau abin da ka yi kenan, ba ka yi komai ba, kauce ka bani guri. Wani kuma ya zo ya ce ai ni fitata daga nan wane yana bin wane bashi, yau suka yi za a biya shi bai biya shi ba, da na je sai da na haɗa su rigima da kyar aka raba su. Ya ce wannan kaɗai kai ba.